من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 11 ga watan Sha'aban, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗe mu a babban masallacin nan da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, masallacin da ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, inda a waɗannan satuttukan muke gabatar da wata muhimmiyar muhadara mai taki jana'izar aƙidar 'yan kogo. Babu shakka wannan muhadaran kamar mala'ikin mutuwa take ga 'yan kogo. Suna tsoronta kamar yadda suke tsoron mutuwarsu. Muhadara ce inda muka ɗauki nukuɗoɗi 50 daga cikin nukuɗoɗi na ɓarna waɗanda madugun 'yan kogo ya faɗa a cikin addinin Allah. Mun faɗi zantutuka daban-daban masu muni waɗanda ya faɗi. A lokacin da yake faɗin sai yana masha a yana jin daɗi. Sa'an nan idan ya faɗe su sai ya samo wani babban littafi ko wani babban sahabi ko wani babban malami sai ya jingina ma waɗannan maganganun, alhalin shi ya faɗi su karan kai ne. Don haka muke ƙalubalantar shi ya fito ya kare kan shi.
In dai ya kai abin da suke kira ne na Amirul Wa'izina ko? To Allah ya fito ya taimaka mana ya gwada mana Amirul Wa'izina ne. Wallahi mu turmuza hancin shi ga ƙasa. Yau shine zama na biyar ko? Zama na bakwai. Yau shine zama na bakwai. Ɓangare na 13 da na 14 a cikin wannan muhimmiyar lecture, wanda idan bai kuskure ba za mu tashi kan nukuda ta 14 ko? Wanda wancan satin mun yi alkawali za mu tashi ne akan wannan nukudar ta 15 ne? Anya? Ta 14 ce. Faɗarsa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa haukacewa, wadda wannan maganar ya jingina ta ne zuwa ga Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani a cikin shahararren littafin nan nasa da ake kira Fathul Bari. Idan lokaci ya muna, za mu tsallaka har nukuda ta 15, inda ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mazinaci ne, mata na zuwa su riƙa hannun Annabi su je da shi duk inda suke son zuwa a garin Madina, ya yi zina da su a tsakiyar hanya. Sai nukuda ta 16, ƙaryata wasa ga Annabi sallallahu alaihi ga hadis ga sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir bin Samura, wanda yana daga cikin ɗabi'un da ya ɗabi'antu da su ƙoƙarin ƙaryatawa da muzantawa ga masu daraja, masu girma, masu matsayi a cikin addinin Allah, su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dama an ce in ka ƙi sharan masallaci sai ka shari kasuwa ko? To ga shi bai girmama sahabbai, amma kuma yana fadanci, yana kai yana komo ga wasu 'yan siyasa ko? A ba shi dama ya ci gaba da wa'azi da sauransu. Sai na 17, faɗarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan luwaɗi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. A yau za mu yi ƙoƙari a gurguje domin mu ɗauki nukuɗoɗi masu yawa. Zan yi ƙoƙari in ga yadda za mu yi mu ɗauki waɗannan nukuɗoɗin guda huɗu mu tattauna su a yau. Nukuɗa ta farko wadda ita ce ta 14, faɗarsa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam as-sadiqul masduq, wanda Allah bai halicci halitta wadda ta yi girma Annabi ba. Babu wanda ya daraja Annabi a mutane ko a mala'iku ko a ko'ina. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wallahi bai kai daraja Annabi Muhammad ba. Annabi Musa da ya zance da Allah ba tare da tafinta ba, wallahi bai kai daraja Annabi Muhammad ba. Annabi Isa wanda Allah ya halitta ba tare da uwa ba tare da uba ba, wallahi bai kai daraja Annabi Muhammad ba. Kai duk da mala'ika Jibril shi da kanshi ya faɗi ya ce bai kai daraja Annabi Muhammad ba. To amma kuma yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, la haula wala quwwata illa billah, cewa ya taɓa haukacewa. Kuma ya jingina wannan maganar a cikin Fathul Bari a ƙarƙashin wani hadisi a littafin Sahihul Bukhari. Ga littafin Fathul Bari nan na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin al-Asqalani, mujalladin farko. Sa'an nan tare da Fathul Bari na yi bincike a cikin shuruh na Bukhari daban-daban. Nan wajen ɗaukowa mun ɗauko sharhi huɗu daga cikin sharhuka shida waɗanda na yi bincike a cikinsu Cikin wannan littafin na Sahihul Bukhari. Ga sharhi na biyu nan na Umdatul Qari na Badruddin al-Aini, wanda shi ma babban sharhi ne daga cikin shuruh na Sahihul Bukhari, wanda da za ka jera shi haka kila da ya kusa ya tsawon kama. Babban littafi ne. Sa'an nan ga sharhin Ƙastalani nan na Irshadus Sari, shi ma sharhin Bukhari ne. Sa'an nan a nan ga sharhin Kirmani nan, akwai sharhin Ibn Battal, Ibn Battalin. Wannan sharhi ne na Kirmani akan littafin Sahihul Bukhari na Shamsuddin Muhammad bin Yusuf al-Kirmani, wanda dukkanin waɗannan malaman za ka ji shekarunsu da barin duniya shekaru ne masu yawa, wanda a ɗawatansu shi ya Imamul Ƙastalani, wanda aƙalla Imamul Ƙastalani ya shekara 500 a cikin ƙasa, 519. To fa shi ne ɗan autansu. Waɗannan manya-manyan malamai ne da ɗaɗɗi. To ƙarƙashin hadisin da ya magana duka dai waɗannan shuruhu ɗin babu wanda ya tattauna wani abu. Kun koga da akwai maganar hauka ga annabi, yana yiwuwa waɗannan malamai su tsallake ta? Hauka ƙaramin abu ce? Ba ga annabi ba, ko ga ƙaramin mutum idan aka ce ga hauka, ƙila wani daga cikin marwaita ne ko da da'ifi ne, malamai za su faɗi su ce ya taɓa hauka ko? To balle irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asalin hadisin yana cikin Kitabu Bad'il Wahayi, babi na 3. Imamul Bukhari, Imamul Muhaddithin, Amirul Mu'minin fil hadis, Jabalul Hibzi, yake cewa haddasana Yahya ibn Bukairin qala haddathana Laysu an Uqailin an ibn Shihabin an Urwata ibn Zubair an Aishata Ummul mu'minina annaha qalat. Daga Ummul mu'minina Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ummul mu'minina ta ce awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min alwahyi ar-ru'ya as-salihah fi an-nawmi. Tace farko abin da aka fara wa annabi da shi lokacin da ya kusanci shekarun shi na manzanci, shekarun da Allah zai aiko shi, to an fara mishi da mafarkayya waɗanda suke masu kyau. Idan ya kwanta ya bacci zai mafarki wanda yake mai kyau, zai riƙa ganin haske. Fakana la yara ru'ya illa ja'at misla falaqi subhi. Annabi ya kasance bai ganin mafarki face mafarkin ya zama gaskiya kamar falaki na asuba. Ana cikin wannan yanayin yana mafarke mafarke masu kyau. Summa hubbiba ilaihi al-khala'u. Sa'annan sai aka ƙawata mishi kadaituwa. Annabi ya kasance bai son zama cikin mutane. Wa kana ya khalu bi gari Hira'in, kuma ya kasance yana kadaituwa a wani kogo wanda yake bayan garin Makka wanda ake kira kogon Hira. Fa yatahannasu fihi, idan ya shiga cikin kogon yayi ibadodi ciki. Menene tahannusi? Ibn Shihabin ya fasara ya ce wa huwa ta'abbudu, shine ibadodi allayaliya zawatil adadi, na wasu darrai waɗanda suke ma'abuta adadi. Yakan yi amfani da sauran athari na karantarwa ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, sai ya riƙa waɗannan ibadodin. Ibadodi ne na wasu darrai waɗanda ba a ambaci adadinsu ba. Ƙabla an yanzu a ila ahalihi, gabanin ya cire daga kogon Hira ya koma zuwa ga iyalin shi. Wa ya tazawwadu lizalika, ya ɗauki shiri domin irin wannan.
Zaman na ibada. Sun mai raji'u ila Khadija fa yatazawwadu limisliha, ya koma ma Khadija ya sake ɗauka shiri, ya sake dawowa. Idan guzuri ya ƙare ya koma gida ya sake, bai son zama cikin mutane. Hatta ja'ahu al-haqqu wa huwa fi gari hira'in, har sai da gaskiya ta zo mishi yana cikin kogon Hira. Fa ja'ahu malaku, sai mala'ikin nan mai zuwa da wahayi ya zo mishi. Fa qala, ce ikra, aka yi karatu. Qala, annabi ya ce ma ana bi qari'in, ni ban iya karatu ba. Qala, ce fa akhazani fa gatsani hatta balaga minni jahada, mala'ikin ne ya riƙe ni ya shaƙe ni har sai da wahala ta kai makura gare ni. Sun ma'arsalani, sannan ya sake ni. Faƙala ikira, ya ce ka yi karatu. Ƙultu ma ana bi ƙari'in, na ce ban iya karatu ba. Fa akhazani fa gattani saniya, ya riƙe ni yanzu ya shaƙe ni shaƙa ta biyu, hatta balaga minnil jahada, har sai da ya kai makurar wahala gare ni. Sun ma'arsalani, sa'an ya sake ni. Faƙala ikira, ya sake ce mini a karo na uku, yi karatu. Faƙultu, ni ce ma ana bi kare, ni ban iya karatu ba fa. Fa akazani fa gaddani thalisa, ya riƙe ni ya shaƙe ni shaƙa ta uku. Summa arsalani, sa'an ya sake ni. Fa qala ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ya karanta ma annabi waɗannan ayoyin. Sa'an mala'ikin ya tafi. Faraja biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya dawo gida da waɗannan ayoyin. An faɗa mishi ayoyi, kaga an ƙawata mishi kaɗaituwa, ya koma cikin daji ba kowa ya kaɗaitu, bai taɓa saba zama tare da mala'iku ba ko? To yanzu ga mala'iki ya zo mishi, ko mala'iki irin mala'ika Jibril, ko mala'ikin mafificin mala'iku ga baki ɗaya mala'ika Jibril ya zo ya shaƙe shi har sau uku. Sa'annan ya karanta mai wani abin karantawa mai nauyi wanda bai saba je irin shi ba. Dama Allah maɗaukakin sarki ya ce inna sanulqi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce inna, lalle mu, sanulqi alaika, da sannu za mu riƙa jefawa zuwa gare ka, ƙaulan thaqilan, zance wanda yake mai nauyi. Don haka nauyin wannan wahayin ya hau kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah ya dawo gida da waɗannan ayoyin. Yarjufu fu'aduhu, zuciyar annabi tana kaɗawa. Wata ruwayan kuma ainihin naman wuyan shi yana kaɗawa. Kun ga dai yana cikin tsoro ko? Fadakala ala Khadijata binti Khuwailidin radiyallahu anha, ya shigo ma Khadija yar Khuwailid, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mata yadda. Faƙala, ya ce mata zammiluni, zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Ga ta ita kaɗai sai mata amfani da jam'i ko? Domin girmamawa, annabi yana tsananin mutunta ta. Tana daga cikin matan da annabi ya lissafa guda huɗu, ya ce su ne shugabannin mata aljanna. Ya ce Khadija bintu Khuwailid, sannan Fadimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan Maryamu bintu Imran, mahaifiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam, sannan Asiyatu imra'atu Fir'aun. Ya ce waɗannan su ne shugabannin matan aljanna. Hadisi ya tabbatu a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad. Fazammaluhu, suka lulluɓe shi, hatta zahaba anhu rau'u, har sai da tsoro ya gushe ma annabi. Ashe kun ga hankali annabi ya tashi ko? To shine a nan shi yake sukar a ce annabi ya ji tsoro. A annabi jarumin gaske ne, bai jin tsoro. Kuma ga hadisi ya tabbatar da annabi ya ji tsoron ko? Faƙala li Khadija, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Khadija, ni fa ina cikin wata matsala. Wa akhbar hal khabara, ya bata labarin duk abin da ya faru gare shi. Ya ce laqad khashitu ala nafsi, ya ce ya Khadija, tabbas na ji tsoro akan kaina. Ya ce tabbas Na ji tsoro akan kaina. Laqad khashitu ala nafsi. To wannan jimlar ta laqad khashitu ala nafsi, cewa annabi ya ji tsoro akan kanshi, ta nan ne ya samu mabubbuga inda ya ce annabi ya haukace. Wannan hadisi mun san shine hadisi na uku a cikin Sahihul Bukhari ko? Kuma Bukhari ya maimaice shi wurare shida bayan wannan, don haka ya zo da shi guri bakwai a cikin sahih. To ga yana a Fathul Bari juz'in farko shafi na 38. Ibn Hajarin ya ɗauki wannan jimlar ta cewa laqad khashitu ala nafsi, laqad khashitu ala nafsi. Yace wal khashyatul maskura, wannan tsoron da annabi ya ambata, wanda an ka ambata, al maskura wanda an ka ambata, ikhtalafa al ulama fil muradi biha, malamai su yi saɓani cikin ma'anarta, ala alas nai ashara ƙaula, akan zance ɗaiɗaiɗai har zance 12. Malamai sun yi saɓani har zuwa zance 12, shin menene tsoron da annabi ke ji? An fahimci wannan? Menene tsoron da annabi ke ji? Awwaluha, na farko ya ce aljunun. Annabi yana tsoron don lokacin bai san an aiko shi, bai san manzo ba ne. An fahimta? Ya shiga cikin daji, ya cimma wannan yanayin na mala'ika ya zo ya shaƙe shi, kada ya za aljani ne. Kuma ga al'ada mai aljanu ke sa mutane taɓuwa ko? Ya ce don haka ina tsoron hauka ga kaina, kada ya zamanto hauka ce za ta bi aljanu ne suka zo mini suna so su haukata ni. Wa an ya kuna mara ahun min jinsil kahana, cewa abin da ya gani ya zanna abubuwan aljanu ne da bokaye. Ya ce ja'a musrihan bihi, ya zo a wata ruwaya yana mai bayyana wannan, sai dai fa'abtalahu Abubakar ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi ya ɓata wannan ra'ayin, ya ce ba hauka annabi ke yi makan shi tsoro ba. An fahimci wannan? Ba hauka annabi ke makan shi tsoro ba. Ya ce lakin hamalahul Ismaili ala anna zalika hasula lahu qabla husulil ilmi daruri lahu anna allazi ja'ahu malaku wa annahu min indillahi ta'ala. Yace wannan abin tsoron ya zo ma annabi ne gabanin ilimi na haƙiƙa na tabbas ya zo mishi, cewa wannan da ya zo mishi mala'iki ne ba wani shaidanin aljani ba, kuma ya zo mishi ne daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. To wannan jimlar da ya ambata cewa wasu malamai sun ce annabi ya ce yana jin tsoron kada za aljanu ne ke son su firgita shi, shikenan sai ya laƙe ce Ibnu Hajarin ya ce annabi ya taɓa haukacewa. Akwai adalci nan? Wahayin farko da aka saukan mishi bai san wanda ya zo mishi ba, ya ce ina jin tsoro ban san menene ya zo mini ba, kada ya zamanto aljanu ne suka zo mini suna so su firgita ni. Yana faɗin haka faƙalar Khadija kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada. Khadija al-Kubra ta ce a'a, wallahi Allah bai wulaƙanta ka har abada, Allah bai bakanta maka har abada. A wata ruwa ta ce Allah bai aikata maka haka har abada. To Ibn Hajarin ma ya ce wannan maganar bata inganta ba, ba mai kyau ba ce, an ɓata ta. Annabi ma bai ko ji tsoron cewa aljannu ba ne, ba ma irin wannan tsoron ne annabi ke ji ba. Ibn Hajarin ya yi musu. An fahimci wannan? Ya ambaci zance na biyu domin takaitawa, ya ambaci zance na uku, ya ce salisuha, ya ce abu na uku wanda malamai suka ambata cewa annabi na tsoro, almautu min shiddatin ru'abi. Annabi yana tsoron kada tsananin fargaba da tashin hankali ya sa zuciyar shi ta buga har ya kai ga mutuwa. Kun ga mutum idan ya firgita zuciya na bugawa ko? Don haka annabi na jin tsoron haka, kada zuciyar shi ta buga, saboda irin yadda ya ga wannan halitta wadda bai saba gani irin ta ba, aka zo mishi da wani karatu wanda bai saba ji irin shi ba, to abin ya razana shi. Kuma gashi gabas da yamma, kudu da arewa, dama da hauni, sama da ƙasa, bai ga kowa ba sai wannan halittar. Don haka ya firgita.
Ya ce rabi'uha almardu, rashin lafiya, kada ciwon zuciya ya kama shi. Khamisuha ya ce dawamul mardi, kada wata rashin lafiya mai dawwama ta faɗo mishi, ya zamanta kullum cikin ciwo. Sadisuha ya ce al'ajizu an hamali aba'in nubuwa. To a zance ma na shidda ya ma gano cewa wannan annabci ne. Abin da yake matsoro shine kasawa ga ɗaukar ɗawainiya da takalifi na annabta, saboda ya san nauyin da ke ga annabta da irin rikicin da zai haɗuwa da shi a garin Makka. Ya ci gaba da ambato, ya ce ya ambaci khamisuha, ya ambaci ahad zuwa ashiruha na 10, ya ce mufaraqatul watani, yana tsoron rabuwa da garinsu, cewa nan gaba idan ya ci gaba da bayani akan annabci za a kore shi, zai bar garin Makka. Hadi asharha na 11 ɗinsu, ya ce takzibuhum iya, abinda ya ka tsoro idan ya fito mutane da wannan bayanin za su karyata shi. Ya ce don haka malamai dai sun ambaci zantutuka da dama menene annabi ke wa tsoro, amma shi dai zance na farko ya ce ba shi ba ne, an ɓata wannan zancen. Ya ce wa'aula hazihil aqwal, mafi cancantar waɗannan zantutukan mafi zama daidai shi na wa'aula hazihil aqwali bis sawabi wa aslamuha, ko mafi kuɓuta waɗannan zancen mafi kyawu min al-irtiyabi daga wani shakku ko wani abu. Yace as-salisu shine zance na uku, cewa annabi na tsoron al-maut min shiddatir ru'abi. Tsoron da yake yi ba na kada aljannu su taba shi ba ne, tsoro ne na kada tsananin firgita ta sa ya mutu. Yace walla zane ba adahu, da biyu da suka zo baya ne, rabi'u hakinan da khamisu hako, almardu wa dawamul mardi. Yace su azantutukan ina labarin hauka yake nan. Sannan ɗauka da cewa ya ce yana tsoron kada aljannu su taɓa shi ya haukace, shin ya haukace ba tsoro yake ji ba? Yanzu sai an tabbatar mai cewa ba aljannu ba ne ko? Imamu Ahmad ya zo da wata ruwaya a cikin al-Musnad, yana cikin al-Musnad na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Asabir fil Mihna, ga yanan juz'i na 2 ƙarƙashin hadisi na 2846 a cikin al-Musnad. Ruwaya ta zo da ƙila wa ƙala a wata fuskar ƙarƙashin wannan hadisin. Imamu Ahmad ya ambace ta daga Abdullahi bin Abbas, dan shi na ya zo da shi a cikin Musnadu Abdullahi bin Abbasin. Sannan ya ambaci cewa kuma ta wata fuskar hadisin mursali ne. Hammadu bin Salama ya yi shakka, ya yi kokonto a cikin kasancewar wannan hadisin daga Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Cewa annan nabiya sallallahu alaihi wasallama qala li Khadija, ce ba annabi ya ce ma Khadija a lokacin a cikin kogon Hira, inni ara an wa asma'u sautan, ina ganin wani irin haske sa'annan ina jin sauti, wa inni akhsha, lalle ni ina tsoron an yakuna bi jananun, kada hauka ta zo mini. Qala, sai ta ce lam yakunillahu liyaf'ala zalika bika yabna Abdullahi. Ta ce ya kai ɗan Abdullahi, wallahi Allah bai zamo na aikata haka gari ka ba. Ta ce amma yanzu bari mu je mu tambayi ma'abuci sani. Kaga tun ba a saukar da aya ba ma ta san in baka san abu baka tambayi masa ne ko? Fasalu ahlaz zikiri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kaga Khadijatul Kubra, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda. Cikin kaifin hankalinta da iliminta ta gano cewa maimaki a tsaya ana faɗin ƙila-ƙila, a je a tambayi masani. Sun ma'atat Waraqata ibn Nawfalin, sai ta zuma wani wanda ya karanci addinin Yahudanci da addinin Nasarananci, yana da ilimin kitab. Sai ta tambaye shi, fa zakara zalika lahu, ta ambata mishi haka. Ta ce ga da aminka nan, annabi ya mai bayanin abin da ya jiya. Fakala, ya ce in ya kusa da in dai annabi mai ya faɗi gaskiya abin da ya gani a cikin kogon Hira, to fa inna haza namusun, wannan ba aljani ba ne, mala'iki ne.
Namus, akwai namus, akwai jasus. Jasus shine mai zuwa da mugun labari, shi kuma namus shine sahibu sirri abin ga khair, an gane? Sirri na alkhairi. So namus ne mislu namusin Musa, irin mala'ikin da ke zo ma Annabi Musa. Kaga nan da aka tambayi masani ya faɗi, sai shakka ta yi mi, sai shakka ta kauce. Ina labarin cewa annabi ya haukace a nan? Sa'annan idan muka koma ma hadisin sihiri, za mu zo a kai ne cewa ai ma annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. A duk ruwaya da ta zo ta cewa ai ma annabi sihiri, babu ruwaya da ta ce annabi ya haukace. Yana cikin nukudodin da za mu tattauna. Ita ma kanta babu inda aka ce annabi ya haukace. Annabi bai taɓa hauka ba. Ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba, hauka ga baki ɗayanta korarriya ce ga manzannin Allah ga baki ɗayansu. An fahimci wannan? Ba su hauka ga baki ɗayansu, sai a kiyaye wannan. Don haka kun ga zancen cewa annabi ya haukace, babu shi. Ƙarya ma Ibnu Hajarin ko? Kowa ya ji abin da Ibnu Hajar ya ce. Don haka za ka ji suna ta wani ƙalle-ƙalle, ko waye ko menene, suna ta ƙalle-ƙalle. Ta wannan tsatsan jahilci ne kurum. Sannan shi ya ɗauko kwangila ta son suka annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ban san dalili ba, ba abin da ke mishi daɗi duniya irin ya ga cewa ya jawo hadisi ya soki annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Bakin shi na jin daɗin faɗin aibi da mummunar kalma ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bakunanmu suke jin daɗin faɗin alkhairi da albarka da rahama ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wallahi ba zai daina sukar annabi ba, ba za mu daina mayan mishi da raddi ba. Kuma duk abin da ya faɗi za mu walwale shi ɗai bayan ɗai. Bai da wata magana wadda ya faɗi wadda muke kallo cewa tana iya ɓata mana minti 30 ba mu walwale ta ba. Ƙarerayi ne kurum yake yi. Littafan da yake batun ya karanta, tuni mun bi ta kan waɗannan littafan mun wuce. Abin da yake alfahari da shi, tuni mun bi ta kan wannan abin mun wuce. Da haka mun san fassara waɗannan abubuwan. A bari in ba mu sannan a zo a yi wannan ƙaryar. Amma in dai ga mu, to lalle za mu ci gaba da ɗanɗana mishi. Za mu kai shi makarantar kura, zai yi karatu a cikinta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai matsala ta 15, faɗarsa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mazinaci ne, cewa mata na zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam su nemi zina da shi, ya je ya biya musu buƙatar su cikin garin Madina, ya samu wata hanya ya raba haka ya biya musu buƙatar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan musibar ta isa ta sa a halakar da mutane. Wallahi ta isa ta sa a halakar da mutane gabaki ɗaya. Domin annabi Muhammad ba abin wasa ba ne. Duk abin da mutum kai ya yi, amma a hir da annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan an taɓa kowa Allah ya ƙyale, to wallahi ban da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi kan taɓin shi wallahi yana game al'umma da musiba da bala'i. Don haka manyan gari su ji, al'umma su ji, sa'annan su masu kuwar biya gare shi su ji. Sannan mu mun ce zo mu tattauna da shi, ya san ɗana da ƙato nauyi, don shi ne an ce ya zo, amma bai iyawa, gudu yake yi. Mu kora shi nan ya ruga da gudu, mu tarbo shi can ya ruga da gudu. Hujjoji ne ga baki ɗaya duk mun rufta da su, sun faɗa bai da hujja ko ɗaya.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه.
Don haka na faɗa musu, na ce musu har gobe su yi haƙuri.
Tanki nake bakin ciki yan kamisho. Ga ka cikin tasha a ce ba mota. Nauyi baƙon mai doki a baka ci a ba dokinka. Jaririn nasara mai wuyar baƙunci. Fiya fiya mai kashe ƙwari. Ba yanda za su yi wallahi. Sai dai a gani a nuna da nesa ko? Gidan baki ne. Wallahi sai dai a nuna da nesa. Mutum ya zo kusa mu saka tafi la mutu Sahihul Bukhari mu markaɗe shi mu wuce. Don haka ya ce daga Anas bin Malik, sai ɗauko na hadisi a Sahihul Bukhari. Imamul Bukhari ya zo da shi a hadisi na 5120 da 6122. Imamun Nasa'i ya zo da shi a cikin Sunan Al-Mujtaba hadisi na 3249 da 3250. Ibn Majah ya zo da shi a hadisi na 2001 a cikin sunan nashi. Duka littattafan suna nan. Daga Sabitul Bunani, wanda ɗaya ne daga cikin manyan ɗaliban Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. To kada dai a ruɗu cewa sukan ɗauko hadisai su cakuɗa su, wannan hadisin daban wancan daban, sai su ɗauko su su cakuɗa su don suwa mutane algushi su zagi annabi. Maimakon su cakuɗa, in ma har wani tadalisi za su yi su yabi annabi ko, to za su yi tadalisin domin su zagi annabi. To muku muka ce kifi na ganin ka mejar koma, don haka mu muna ganin su. Wannan hadisin shine hadisi na farko, shine umda su ta farko ta ce wai annabi na zina. La haula wala quwwata illa billah. Wanda shekara 1400 ba a samu wanda ya fassara shi a haka ba sai su. Tsawon shekara 1400 ba wanda ya fassara wannan hadisi a haka sai su. Amma mu tsaya mu ji hadisin, wallahi za su baka takaici in ka ji wannan hadisin ne suke nufi. Yace kuntu inda Anasin, na kasance gun Anas bin Malik, wa inda hubnatul lahu, a gurin Anas kuma akwai wata diyar shi tana zaune tare da shi. Ala Anasun, sai Anas ya ce ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'aridu alaihi nafsaha. Wata mata ta zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam tana bijirowa da kanta a gurin annabi. Wannan matar ta zo ta kawo kanta wajen annabi, ta ce tana son annabi ya aure ta. Ta'aridu alaihi nafsaha, tana bijirwa da kanta, wai sai ce tana yi ma annabi kwarkwasa. Duk duniya babu wanda ya fassara ta'aridu ɗin nan da kwarkwasa sai shi. Sannan Imamu Ali bin Abi Talib, wanda suke ƙaryacewa suna bi, yana a cikin Sunan Ibn Majah ba da nisa ba, hadisi na 20, yana cewa idan aka baka hadisi daga annabi, in za ka fassara shi to ka dibi matsayin annabi da irin takawar annabi da irin girma annabi, ka fassara wannan hadisin ya dace da girma annabi. Cewa mace ta zo tana wa annabi kwarkwasa ya dace da girma annabi? Sannan arada, wannan fi'ili na arada ya aridu shine ta'aridu, tunda mace ce shine ake ce ma kwarkwasa, tana wani kwarkwasa jiki haka gaba annabi, ga sahabba annabi. To menene amfanin sahabban da ba su sa takobi suka cire kanta ba? Menene amfanin su Umar kenan? Menene amfanin su Ali? Menene jaruntaka su a gurin yaƙi? Ga ya ana wa manzon Allah rashin kunya a gida, babu abin da suka iya yi. To amma bari mu duba mu gani. In ka ɗauki hadisi na 5122, domin ba za mu ƙara hadisin ba sai mun fassara arada ɗin nan. Imamul Bukhari ya taken babi, babu aridil insani ibnatahu aw ukhtahu ala ahli alkhairi.
Babi na mutum ya bijiro da ɗiyatai ko ‘yar uwarsa ga wani ma'abuci alkhairi ya ce ya aura. Ana nufin ka jawo ɗiyarka ka kawo ta ga ma'abuci alkhairi ta mai kwarkwasa. To don mi can yake kwarkwasa ga annabi, nan ko ba kwarkwasa ba? Sannan muna da hadisi daga Abdullahi dan Umar ciki, shine hadisi na 5122. Yuhaddisu, yana ba da hadisi, anna Umar ibn al-Khattabi, cewa Umar dan Khattabi, hina ta'ayyamat Hafsatu bintu Umara, lokacin da Hafsa diyar Umar ta yi zaman zawarci, min Khunais bin Huzafa as-Sahmi, daga mijinta wanda ake kira Khunais ɗan Huzafa as-Sahmi, wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda asali sahabin annabi ne. To fatu fiye bil Madina, sai ya fati a garin Madina. Yanzu sai ta zauna zaman zawarci ko? Faqala Umar ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce ataitu Usman ibn Affan, sai ni zo mu Usman dan Affan, fa aradtu alaihi Hafsata, sai ni kama Hafsa ta mai kwarkwasa. To me yasa shi annabi yake kwarkwasa gare? Sannan ya ɗauka kun Usmanu bai ce yana so ba, kuma ya wuce ya kai mu Abubakar. Da ƙarshe manzo Allah nemi aurenta. To bayan haka ta faru, Umar ya ji ciwo a ran shi, ya gitta ta ga Abubakar da ga Usmanu, babu wanda ya aure ta ko? To ƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce lam yamna'ani an arji'a ilayka fima aratta alayya illa anni kuntu alimtu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad zakaraha falan akul li ubshiya sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma nan Abubakar da ya ce abin da ya sa bai mayan mai da zance ba, da ya ce mai ga Hafsa ya aura, ya ce fi ma aratta alayya, abin da ka kawo min kwarkwasa. To me yasa ga annabi ɗaya yake kwarkwasa? Sannan a suratul Baqara ma aya ta 235 Allah na cewa wala junaha alaikum fi ma aradtum.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
To idan dai har kalmar arada tana fasarwa akan kwarkwasa, ke na waga ta ce la junaha alaikum, babu laihi ku te kuwa mata kwarkwasa. Don haka daga yau sai maza su koma inda mata su ma su yi ta musu kwarkwasa. Da kun ga ƙarya ce kurum. Da haka wannan kalmar ba ta nufin abin da yake nufi. Sannan Imamul Bukhari ya babu ardil mar'a nafsaha ala rajuli salih, mace ta bijiro da kanta akan mutumin kirki. Ya kawo hadisin Sahal ibn Sa'adin as-Sa'idi, hadisi na 5121, kuma hadisin ya zo a Muwatta Malik, hadisi na 1118. Duk su Imamu Malik za su taruwa su kawo mana ƙarya, su kawo mana awa mata suna ma annabi kwarkwasa. Su Imamu Malik, wata mata ta zo ta ce wa ya Rasulullahi inni wahabtu nafsi laka, shi ya ardu din na ba da kai na kyauta aure gare ka ya manzo Allah. Faqamat qiyaman tawilan, ta yi tsayi tsayi mai tsawo, annabi bai ce na son ta ba. Faqama rajulun, sai wani mutum ya miƙe ya ce zawijniha ya Rasulullahi in lam takul laka biha haja, in baka da buƙatar auren ta ka auren min ita ya manzo Allah. Ba gashi ba. Don haka ina kalman ta zo ta zama yadda yake nufi? Don haka wannan matar ta bijiro da kanta annabi ya aure ta.
Faqalat ya Rasulallah, alaka bi hajatun? Ta ce, ya manzon Allah, kana da buƙata da ni? Shi na ce ai buƙata ta jima'i. Shi to annabi yanzu, annabi irin annabi ake cewa buƙata ta jima'i da matar da ba tashi ba? Wani irin rashin kunya ne. Wallahi da annabi zai shiga ɗaki da mace ya rufe ya fito da ita, ba ni zargin annabi da zina. Ma'asumi ne fa. Yadda nake so annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda na yadda da shi, na tabbatar da bai aikata haka. Don haka ita kalmar haja da inda ta zo tana nufin zina kenan ko? Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha. Wato sai zina wadda annabi Yaqubu a cikin rene ya hukunta ta. Annabi Yaqubu mazinaci ne. Eh? Sannan na da kalmar haja a cikin Qur'ani, babu lokaci da za ka ji ga inda taka zuwa da ma'anoni daban-daban. Sai ya fassara muna. Don haka rashin kunya ce kurun fassara waɗannan kalmomin yadda ya ga dama. To dukkanin malaman musulunci ba su fassara wannan hadisi a haka ba. Nan muna tare da Umdatul Qari mujallar na 22, muna tare da Fathul Bari mujallar na 9, muna tare da Irshadus Sari mujallar na 11, muna tare da sharhin Kirmani, muna tare da sharhin Ibn Battal, muna tare da su daidai wannan hadisin. Ibn Battal inda ba mu zo da shi ba daidai mujalladin farko. To ya kawo dukkanin waɗannan malaman gabaki ɗayansu babu wanda ya fassara wannan maganar ta haja da cewa annabi yana saduwa da ita ko kuma yana zina da ita ko wani abu makamancin haka. Duk ya yi su jin larabci, duka waɗannan ba su san larabci ba, sai wani a cikin ƙwaryar Kano shi ya san larabci da shi da 'yan ƙananan yara su suka san larabci. Waɗannan gima-giman malamai masana ba su san larabci ba. Kaga rashin kunya ne kuro. Faƙalar bintu Anasin, sai ɗiyar Anas ta ce, ma aƙalla haya'aha, me ya kai ƙaramcin kunya wannan matar? Wato wannan matar ta ci ƙaramcin kunya, ta zo ta ba da kanta ga namiji. Wa sau'ata wa sau'ata, tana tir da abin da ni iri. Kun san yarinya budurwa tana ji hayaƙin kai, don haka tana ganin ita ta ba da kanta. Ala sai ce hiya khairun minki, ana sai ce ai ta fi ki alkhairi. Ragabat fin nabi sallallahu alaihi wasallama, ta yi kwaɗayi cikin auren annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa aradat alaihi nafsaha, ta bijiro mai da kanta in yana so ya aure ta. Ina labarin zina yake nan? To bai ishe su ba, suka koma Muslim hadisi na 2326, suka ce nan zinar take. Muka bi su da gudu cikin Muslim ɗin. Duka daga Hammadu bin Salama, daga Sabit Albunani, daga Anas bin Malik, cewa annamra'atan kana fi aqliha shay'un, wata mata wadda cikin hankalinta akwai raguwa, tana ɗan da ‘yar taɓuwa taɓuwa. Qalat ya Rasulullahi, ta ce ya manzon Allah, inna li ilayka hajatu, ina da wata buƙata wurinka. To mu dai masu wa annabi kyakkyawar fahimta ba mu fassara buƙata da cewa wai tana son ta yi zina da annabi, don mun san annabi ya wuce mutum ya fuskance shi ce na son ya zina da shi. Amma shi da annabi bai da daraja ga idan shi, shi ke ganin cewa in an ce ana da buƙata ga annabi zina ake nufi. Ko na san mutane na zuwa da bukatoci guri nai, ko ba haka yake ba? Amma ba taɓa fassara da zina ba sai ga annabi, shi da annabi bai da daraja. Faƙala ya ce ya umma fulanin, ya ke uwar wani, unzuri ayyasa kake shi ita ki diba kowace hanya ki ga dama cikin garin Madina, hatta a ƙadiyya laki hajataki, har sai na biya miki buƙatar wannan buƙatar taki. Ki je duk inda kika so ki tsaya, zan zo in zauna in biya miki wannan buƙatar.
To Imamu Abi Dawud sai ya zo da fassara abin ga fili. Dama hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama yufassiru ba'dahu ba'dan. An fahimta? Yace ya umma fulanin ijlisi fi ayyi nawahi suka kishi iti, ki zauna ga gefen hanya duk inda ke so, hatta ajlisa ilayki, har sai na zauna kusa ga wurinki. Qala, ya ce fajalasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha, manzo Allah ya zauna kusa gare ta, hatta qadat hajataha, sun ka tattauna har sai da ya biya mata bukatarta. Zaune an kai ko mutane na kallo. An fahimci wannan? Wannan na nuna Annabi zina yake yi? Yana a Sunan Abi Dawud da hadisi na 4818. An fahimta? Fakalla ma'aha fi ba'd turuqi hatta faragat min hajatiha. Annabi ya keɓantu da ita a ɓangaren hanya har sai da ta biya buƙatar ta, duk bayanan da take yi ta yi, Annabi ya tsaya ya mata bayanai, ta gaba duk abin da take yi. Sa'an nan Annabi ya rabu da ita ya dawo. Imamun Nawawi a ainihin sharhin Muslim, ga mai mujalladi ɗaya nan, asali ne mujalladai tara ne, to nan don sauƙi na ɗauko mai mujalladi ɗaya wanda aka game mujalladai tara, a shafi na 2325. Ƙalan Nawawi, Imamun Nawawi ya ce ai wa ƙafa ma'aha fi ɗariƙin masluki, Annabi ya tsaya da ita a hanya wadda ake bi, domin suka hanya wadda mutane ke bi. To yau ko ɗan tasha na tsaya da mace kan hanya wadda ake bi ya ce zina zai da ita? Li ya qadiya hajataha, domin ya biya mata buƙatarta, wayibtiyaha, ya mata fatawa fil khulwa, a keɓance, domin mace ta saba zuwa wajen namiji matsayin malami, tana son fatawa ko tana son wata matsala, ya zan ba ta iya magana cikin maza ko? Walam yakun zalika min al khulwati bil ajnabiyya, ya ce wannan bai zamo cikin keɓantuwa da mace ajnaba ba. Fa inna haza kana fi mamarrin nasi, domin wannan ya kasance hanya inda mutane suke bi, wa mashahadatihim, kuma mutane na kallon Annabi, suna kallonta, iyahu wa iyaha, lakin la yasma'una kalamaha, sai dai ba su ji abin da take faɗi, zance ne ta zauna ta yi da shi. An fahimci wannan? Don haka ɓangaren ruwayoyi sun fito sun bayyana cewa ɗumi aka yi, ba wani abu aka yi ba, ɗumi ne aka yi. Annabi ya tsaya ya magana da ita ya wuce. Duka dai wannan bai ishe su ba, suka ce mu dai tabbas tabbas ba mu kyala annabin nan sai mun ce ya zinan nan. Don haka suka je suka ce to ai ya zo a cikin Bukhari cewa wata mata ta riƙa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta je da shi cikin garin Madina domin wata buƙatarta. Suka ce to riƙa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama ai taɓi ne. Muka ce a'a, ma'anar kalmar ce ba ku sani ba, saboda ba ku jin larabci isasshe. Da kuna ji isasshen larabci da kun fahimci haka. Muka ce amma mu tafi mu ɗauko al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisin farko, hadisin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Hadisin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya karanta wata aya wadda mutane ke yawan karantawa domin kada su fita wa'azi. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم.
Cewa ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku dai kare kawunan kukurum, la yadurrukum man dalla idza hadaytum, idan dai ku kun shirya to wanda duk bace bai cutar da ku. To wasu na kafa hujja da wannan ayar su ki wa'azi. Don haka Abubakar ya ce mutane na karanta wannan ayar, amma wallahi ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innan nasa, lalle mutane, izara aw zalima, idan suka ga azzalumi, falam ya akuzu ala yadayhi, ba su riƙe hannu ne ba. Wanga riƙo hannu, don haka da kaga azzalumi sai ka riƙe hannu ne haka, shikenan. Falam ya akuzu ala yadayhi, ba su riƙe hannu ne ba, to aushaka Allahu an ya ummahumullahu bi iqabin minhu, ya kusa Allah ya game su da iqaba da uquba da azaba daga gare shi. Me ake nufi da riƙe hannun azalimi? Malamai suka ce ai lam yamna uhu, in ba su hana shi ba. Kaga ashe akhazuna yana nufin mi? Hanawa. Allah ya ce wa kazalika akhazu rabbika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Don haka Allah kame al'umma ya kai riƙe ta da hannu ko? Don shi ne in mutu ya taimake wani sai a ce ayyadahu, ya taimake shi ko? Ayyada sai an kai umarni da hannu saboda da shi ake taimako. Wannan Ibnu Hajarin, Ibnu Battal da sauransu duka sun fassara cewa jayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, cewa Annabi ya jayi zuwa ga buƙatar ta shi ake nufi. Shekara 1000 ana fassara wannan hadisin kuma kowa a haka yake fassara shi. Aka zo aka ce ma har su ɗan Fodiyo duka haka suka fassara shi. Sai yau aka samu Larabawa masu jin Larabci waɗanda suka fi su ɗan Fodiyo iya fassara suka fassara.